Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacce shahararren shehin malamin addinin musuluncin nan, wato a Sheikh Dr. Abubakar Maɗatai Kano, ya magantu akan zanga-zanga da matasa suke ƙoƙarin yi sakamakon hali na matsi da tsananin rayuwa da tsadar rayuwa da ake ciki a Najeriya, tare da tashin hankali da ake ci gaba da samu na kidnapping da na kidnapping, wato garkuwa da mutane, da sauran abubuwa da ake fama da su a arewacin Najeriya, inda shehin malamin ya fito ya yi bayani akan wannan hali da ake ciki na matsin rayuwa, inda daga bisani shehin malamin ya bayyana cewa lallai yana goyon bayan wannan zanga-zanga da za a yi, a fito jama'a su fito a yi wannan zanga-zanga, tunda shi ne kaɗai yaren da gwamnatin Najeriya take ji. Inda shehin malamin ya bayyana cewa ba iya matasa kaɗai ne ma za su fito zanga-zanga ba, a fito kowa da kowa, kai har jami'an tsaro su ma su fito da a fito a yi zanga-zangan nan da su, tunda wannan hali da ake ciki ta shafe su, duba da yadda za ka ga jami'an tsaro da kansu a hanya suna maula, za ka ga sun tare mutum suna maula a wajensu suna neman na goro. Saboda haka inda ana ba su albashi ingantacce duk ba za su yi wannan abun ba. Insha Allahu ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin cikakken bayanin da a Sheikh Dr. Abubakar Maɗatai ya yi, tare da tarin hujjoji da ya kawo wanda yake nuna bayan lallai yana goyon bayan a yi wannan zanga-zanga. A yi sauraro da kallo lafiya.
Akwai ɗan abin da ba a rasa ba, tunda an kwana biyu ba a zauna ba ko? Muna da yawan kira kan abin da ya shafi a rikice-rikice da ake ta fama da shi, kowa ya iya bakin ƙoƙarinsa wajen kulawa da addininsa, an gane? Yawwa. Kuma mun yi kira ba ɗaya ba biyu ba a baya ga jagorori da shugabanni cewa a ji tsoron Allah. Babu shakka al'umma suna cikin ibtila'i ƙwarai da gaske, kuma wajibi ne ga jagorori su iya bakin ƙoƙari wajen ciyar da al'ummar su gaba. Abin mamaki, wai a Nijar na ji an ce mai ya an rage mai, an rage kuɗin mai. Mu nan ana ƙara mana, su kuma can ana rage musu. Kuma da an magana ce ai mu ƙasar mu tafi arziki fiye da su, sai ka rasa wai arzikin nan wai da baki yake ba ne kuma ko kuma gaske ne. Abin takeici da abin mamaki, ba wai dan ana demokuraɗiyya shikenan kawai sai mutum abin da ya ga dama zai yi ba. Dama ta demokuraɗiyya ba an ce ta al'umma ba ce ba, ai mulkin soja ne ake yin kama karya ma a cikinsa ko? To can ga abin mamaki, Nijar din mulkin soja ne, amma ga abin da ya faru. To kaga akwai ƙalubale kenan. Saboda a ba shakka dole a yi wa kai kiyamun laili. Sannan mu kalli a ƙasar nan ta Senegal, wani abu da ya faru 'yan kwanakin nan da suka wuce. Shugaban ƙasa bayan ya tsaya sai ce to abin da za a yi, sai ware wasu biliyoyin kuɗi, sai ce wannan kuɗin abin da za a yi kawai tahfidul as'ar za a yi. Duk wani kaya da ya tsada sai an sauke shi, farashin sa ya ƙasa, dan al'umma su samu nutsuwa su yi ƙasa, a samu nutsuwa. Amma mu ga mun mutuwa fa ake yi. Kana ji wani bawan Allah, jiya nake samun labari, wai ya je kanti ce a bashi rancen abinci ne a shi kwanan sau bai ci abinci ba, a bashi rancen abinci. Mai kanti ce wallahi shi ya bayar ya bayar, nema ake a durƙusar da shi, saboda ya katse ba da ka kowanne in ka dube shi za ga akwai abin duba ciki, ba zai iya ba da, ya daina ba da bashi. Bawan Allah nan ya mutu ya dan samu guri kawai ya dan tsuguna, ai dan tsuguna nan zai yi, ashe ya mutu ma ba sani ba. Wani bawan Allah ya zo ya gan shi, sai me yake faruwa ne? Sai ka tambaye mai kantin, ce wallahi ka ya zo ya same ni, ya ce nawa ne? Ce ai 2000 ko 2000, ce a sa masa na 5000 a hada masa a bashi. Aka je ne masa albishara, ya tashi ma ga shi an kawo masa na 5000 ba bashi ba, to ya mutu. To irin wayannan musifin suna nan. Shi sa duk lokacin da manzo Allah ya faɗa cikin wani hadisi ingantacce, za mu karanta shi nan gaba cikin Muwatta Malik, cewa ku bawa almajiri sadaka in ya zo nema.
Walau ja'a ala farasin, kai ko akan doki ya zo. Ma'ana ko kan shi a cikin babban mota a wannan zamanin namu ya zo ya ce taimaka mu, taimaka masa. Kake lakarin cewa a kaza kaza waye waye da sauransu. To irin wayannan ba irin wannan tashin hankalin da ake cikin sa a irin wannan ƙasar tamu yau. Babu shakka akwai babban ƙalubale. Saboda haka muna kira ga jagorori su tsoron Allah. Wallahi Allah ba zai bar wannan zaluncin ba. Annabi ya faɗa a cikin hadisi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkaninku wato masu kiwo ne, kuma kowa sai an tambaye shi akan abin da yake kiwo a kansa. Saboda haka lallai jama'a mu sake jajircewa, mu tsoron Allah, a sake duba cikin wayannan al'amura. Wanda duk ya jibinci wani lamari na wasu to ya san yadda zai fita ran alkiyama. An ce faran alkiyama za a zo da mutumin duk da aka ba shi shugabanci kan wasu, to za a zo da shi a cikin ɗaurin tanki ran alkiyama. Adalcinsa ne zai kwance shi, adalcinsa ne zai kwance shi. Kuma yaya wannan musibar da ake ɗaura mana? Abinci ya nemi gagare bawan Allah, ba ga ma'aikatan ba, ba ga ni wannan maganar yajin aiki da maganar zanga-zanga da sauransu, ai kamata ya ce ma duk ƙasar ce baki ɗaya ke yi. Ba wani zancen civil defense, ba wani zancen soja, ba wani ɗan sanda, tunda kowa duk bala'in da su ake baki ɗaya. Me yasa ga ƴan sandan da ƴan Road Safety da ƴan gasunan duk wanda ya same ka a hanya maula yake ma? Idan akwai kyakkyawan albashin da za su yi na rasu maula. Amma wannan bai isa abin kalla ba, bai isa abin duba ba. Sau da ƙalubale ne ƙwarai da gaske babba a cikin al'umma. Muna fatan Allah ya kawo mana sauƙi. Sannan kuma akwai jan hankali. Duk da cewa wannan zamanin namu ya zama wani iri. Yawwa, dan ana magana an zagi malamai, an zagi malamai. To yanzu ai kowa ya zama malami ne, shine matsalar take faruwa. Da mun yadda mu irin mu dukkan almajirai ne mu, dukkan mu ɗalibai ne. Su malaman a ƙyale su ne malamai, da an zama lafiya. To amma kowa gani yake shi malami ne. Wani ma gani yake, wani ina magana cewa mu irin mu malamai na Allah, an zo an mana kaza, an mana kaza, kaza zai faru. A matsayin ka nawa kake cewa kai malami na Allah? Kai ne wa? Abin mamaki, mutum ma ya dinga da'awa da kansa. Mun kullun nan muna buga misali, Junaidu, Imamu Junaidu shine ko aka zo ba ma zancen a nuna shi malami ba ne ba. Sallah za a tayar. Sai aka ce izo yi sallah, izo yi limanci. Aka je masa shi ya zo ya shiga. Yana shiga kawai sai ji ladanin yana cewa istaqimu atadilu. Kawai sai ya faɗi magashi ya suma. Aka ɗauke shi aka zo aka samu dai wani aka sallah shi. Bayan sallah, bayan ya farka, aka tambaye shi wai lafiya? Sai ce wallahi ai ana cewa istaqimu ɗin nan. Kawai sai wani khadiri a raina ina cewa da ni halista qamta anta bi rabbika. Kai kana da istiqama tsakaninka da Allah? Kai da zaka limanci al'umma? To amma kaza mutum ya cewa shi na Allah ne, wa ta aka ba a gane? To babu shakka akwai ƙalubale ƙwarai da gaske. Saboda babbar shawara shine kada mu yadda mu rena malamai. In dai an ambaci sunan malaman ka yadda a rena. Yawwa, ko sun ma daidai ko sun ma ba daidai ba, ka yi haƙuri, ba ka yi ba zagin malamai. Amma muna goyon bayan zanga-zanga, musamman ta wannan tashin hankalin da ake ciki. In dai zanga-zangar lumana ce wanda ba za a je a cutar da mutane ba, ba za a je a ɗebi kayan wani ba, a'a, tun da ka ji jagororin nan, ba ina maganar malamai ba, tun da ka ji jagororin nan ba sa son a yi zanga-zangar nan, to babu shakka zanga-zanga ita ce maganinsu. In dai za a yi zanga-zangar lumana, to wallahi muna goyon bayan ta 100 kayan ana 1000 bisa 1000 muna goyon bayan ta. A to wannan matsi waye bai shiga ba? Kowa yana cikin ta, kowa yana cikin ta. Saboda haka muna fatan Allah ya kama ɗauki, ya kama mana mafita, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai dama ai ba wai ana nufin cewa zanga zanga ce za ta kawo ba, a muna roƙon Allah kuma ana nuna a ai zauna shikenan sa zauna ba a roƙi Allah ba sai a zanga zanga ko ai zanga, wato ai roƙon Allah ba za a nuna wa su waɗannan jagororin abin da yake faruwa ba. Mutanen da suna wani guri hatta jarida da suke yawo a ban ƙasa ba ita ake kai musu ba, wata ake kai musu daban. Sai haka wannan ba laifi ba ne idan an fito an zanga zanga an nuna cewa rashin jin daɗin da ake ciki, ana fatan Allah ya kama ɗauki. Saboda amma dai har yau ina ƙara kira, zagin malamai ko na ɓangaren ka ne ko ba na ɓangaren ka ba ne ba, ba gaskiya ba ne ba, bai kamata ba, bai kamata ba, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne ba.
Ko sun yi wani abu tsakaninsu da Allah, ba ruwanka a ciki, inda sunansu malamai. An fahimta ko? Yawwa, ba ruwan kuma sai ka tantancewa. Muna fatan Allah ya kama ɗauki, Allah ya kama mafita, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ƙasa tamu, babu shakka idan an tafa irin wannan yanayi, babu shakka muna tunanin mutanen nan so suke yi su karar da mu. Yawwa, an kawo an harba mana bindiga, mun ki mutuwa, ko ba gane ba? To bara harba mana yunwa, bara harba mana tsada ta rayuwa, a gani ko za mu rayu ko ba za mu rayu ba. To muna fatan Allah ya kawo mana mafita, Allah ya kuma su ma Allah ka shirye da su, domin idan bala'in ya same su ya zama su ma an musu addu'a ta alkaba'i, to alkaba'in kanmu zai faɗo. Domin roƙon Allah, Allah ya shirye da su, ya gyara halayensu, ya sa su tausasa wa na ƙasa, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi. Sallallahu alaihi wasallam.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren shehin malamin addinin Musulunci wato a Sheikh Dr. Abubakar Maɗatai Kano aka saurara a yayin da ya magantu aya game da sha'anin zanga-zangan nan da matasa suke ƙoƙarin yi a Najeriya, inda an ji shehin malamin ya bayyana cewa lallai suna goyon bayan a yi wannan zanga-zanga, ba kamar yacca wasu daga cikin malamai suke cewa haramun ne zanga-zanga, kada a yi da sauransu ba. Shehin malamin ya ce in dai za a yi zanga-zanga ta lumana ba tare da an taɓa dukiyar kowa ba, to ya zama dole a fito a yi wannan zanga-zanga, ba ma iya matasa kaɗai da ragowar mutane ba, kai hatta jami'an tsaro su fito a yi wannan zanga-zangan da su, tunda abubuwan da yake faruwa na matsi da tsananin tsadar rayuwa da ake fama da ita a Najeriya ta shafi kowa, ta taɓa kowa, kuma wa'annan shugabannin babu wani yare da suke ji sai na zanga-zanga. Tunda zanga-zangan nan ita ce suke fi tsoro, to ya kamata a fito a yi ta. Da sauran bayanai da shehin malamin ya kawo na hujjoji. To Allah Ubangiji ya tabbatar mana da lafiya da zaman lafiya a Najeriya, kuma ya kawo mana ɗauki a wannan matsi da tsadar rayuwa da ake fama da ita a Najeriya gaba ɗaya. Amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.